Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana a kan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya ga kanin labaran da muke tafa da su. Matatar man Dangote a Najeriya ta sake fitar da sabon farashin litar mai. Tsawa ta halaka mutane 15 a Uganda. Sannan yaƙin neman zaɓe na ƙara zafafa a Amurka daidai lokacin da ya rage sa'o'i kaɗan a shiga zaɓe. Madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Matatar mai ta Dangote a Najeriya ta bayyana farashin da take sayar da litar mai ga 'yan kasuwa, inda ta ce tana sayarwa da jiragen ruwa lita kan naira 960, su kuma tankunan motoci tana sayar musu kan naira 990. Matatar ta faɗi wannan farashi ne a lokacin da ake ci gaba da samun saɓani tsakaninta da dillalan mai. Alhaji Abubakar Mai Gandi shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur a ƙasar, ya yi tsokaci kan wannan batu.
Gaskiya wannan bayani mu kan mu mun same shi daga shi Dangote, wanda yana ganin kamar yana zargin mu akan mun ƙi sayan man shi. To alhaƙiƙanin gaskiya ba haka lamarin yake ba. Mu muna kyautata ma Dangote ainihin cin nasara akan kasuwanci shi. Mun fara zama da ainihin ma'aikatan shi, kuma muna na a kai, kuma insha Allah za mu ci gaba da kasuwanci tare da shi. Kuma daga ƙarshe zai zo ya fahimci lallai mu abokan kasuwanci ne na gari.
To yanzu kenan ya ake tsakaninku da Dangoten? Ya ba ku damar cewa ku zo ku fara ɗauka ɗin ne ko ku har yanzu kuna tattaunawa?
Eh, muna tsammanin dai ya ba mu dama ɗin, amma har yanzu bai ba mu dama ba tukun. Saboda haka idan ya ba mu dama ni zan tuntuɓe ku kuma zan gaya muku. Kuma idan muka fara sayan mai gare shi, su kansu 'yan Najeriya ga baki ɗaya za su ga an samu canjin yanayi na mai ɗin.
Akwai yiwuwar kenan a samu sauƙi kamar yadda ake
Insha Allahu, ƙwarai da gaske.
Alhaji Abubakar Mai Gandi, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur a Najeriya. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin bataliya ta shida da ke birnin Fatakwal na kudancin ƙasar ta sanar da ƙwace lita 700,000 na ɗanyen man fetur da aka sata daga ƙasar kuma ake shirin ficewa da shi ba bisa ƙa'ida ba. Laftanal Kanal Danjuma Jona da ke zaman shugaban bataliyar ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Yana mai cewa an kame kayan ne yayin wani samame da jami'an tsaro suka kai a tsakanin ranakun 28 ga watan Oktoban da ya gabata zuwa 3 ga watan Nuwambar da muke ciki. Ta cikin sanarwar, Jona ya kuma ƙara da cewa yayin aikin an kuma yi nasarar lalata matatun mai da ɓata garin suke amfani da su ba bisa ƙa'ida ba har guda 29. A cewarsa, a ƙaramar hukumar Akoko ta jihar Rivers kaɗai an kama litar mai 150,000, yayin da sauran kuma aka kama su a sassa daban-daban na jihar. Iyayen yaran nan da 'yan sandan Najeriya suka gurfanar a gaban kotun Abuja da ke Najeriya saboda shiga zanga-zangar neman shugabanci na gari sun buƙaci a gaggauta sakin 'ya'yansu lura da irin halin da suka tsinci kansu. Abubakar Abdulkadir Ɗangambo na ɗauke da rahoto a kai.
Da yawa daga cikin iyayen yaran da aka gurfanar a kotun ta Abuja na ci gaba da bayyana fargaba kan halin da yaran nasu ke ciki. Malam Muhammad Sani guda ne cikin iyayen waɗannan yara, ya kuma bayyana damuwa kan yadda aka gindaya sharuɗa na beli masu tsauri.
Ba mu san halin da 'ya'yanmu suke ciki ba, amma yanzu an zo ta gaba wanda kotu ta yi ta ba da belin yaran nan. Amma sai suka wasu sharuɗa wanda yake sun fi ƙarfinmu.
Ita ma Malama Safiya uwa ce ga ɗaya daga cikin yaran, cikin yanayi na alhini ta yi roƙo ga hukumomin Najeriya kan su yafewa yaran.
Da yaran nan ba su da gata, almajirai ne, kuma yaran nan namu talakawa ne, a taimaka mana don Allah don Annabi. Yaran nan namu ba su da muke nema.
Mr. Muhammad Lawan lauya ne mai zaman kansa a Najeriya, ya ce tun da farko bai kamata a kai yaran kotun tarayya ba bisa tsari na doka.
Saboda akwai doka wanda ake kira forum convenience, wanda kowane mutum idan an kama shi, to a inda ya aikata laifin, wato a jihar da ya aikata laifin, akwai kotun da take da hurumin ta saurari wannan tuhuma.
Shugabanni da ƙungiyoyin kishin al'umma daga arewacin Najeriya da sauran sassan ƙasar na ci gaba da kiraye-kiraye ga hukumomi na a saki yaran saboda tsawon lokacin da suka shafe suna tsare. Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To an gaishe da Abubakar Abdulkadir Dan Gambo. Jamhuriyar Nijar ta rataba hannu kan wata yarjejeniya da wani kamfanin ƙasar Rasha mai suna Glavkosmos Wani reshen hukumar kula da sararin samaniya wato Roscosmos na sayan tauraron ɗan adam guda uku domin inganta tsaro a yankin Sahel da makwabtanta waɗanda dukkanin suke fama da har-haren masu da'awar jihadi. Ɗaukar wannan mataki daga hukumomin sojin Nijar na zuwa ne a wani lokaci da wasu daga cikin ƙungiyoyi a ƙasar ke ganin cewa matakin na buƙatar zuzzurfan nazari. Mamman Bashir Kasim, ɗaya daga cikin masu lura da lamuran yau da kullum a jamhuriyar ta Nijar, ya yi mana tsokaci a kai.
Kenan kamar yadda aka ce za a ɗauka injiniyoni a kai su siyo karatu shekara 4 wanda za su iya sarrafa wannan na'urorin, sai a ɗauki a project na mallaka wannan abubuwan da duk wasu kuɗaɗe inda na san ko haya ce kuɗaɗe ne ba kaɗan ba, miliyoyi ne na dollars Amurka za a ɗauka, balle mallakar su satellite da sauransu. Kenan ya kamata ƙasa a zanki diba priority, a bar populism kamar abin da za a ce an yi kaza, muna da satellite, muna da wani ne, a'a, ai abin da ake gai shine ya dace wanda zai iya kawo ma al'umma sauƙi cikin rayuwa.
Mamman Bashir Kasim, ɗaya daga cikin masu lura da lamuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. To daga Nijar ɗin bari mu gurgusa zuwa makwabciyar ta Mali, inda a yau Litinin aka koma makarantu bayan hutun watanni 3 a ƙasar. Rahotanni daga wasu yankuna na nuni da cewa duk da matsaloli na tsaro da ake fuskanta a arewacin ƙasar, wasu ɗalibai ba su samu damar komawa ɗakunan karatu ba, kasancewar a nan ne aka baiwa wasu mutane da ambaliyar ruwa ta ritsa da su matsuguni na gajeren lokaci. Idrisa Agisa malamin makaranta ne a ƙasar ta Mali, ya yi mana tsokaci.
Yau rana 4 ga watan Nuwamba mun fara karatu, mun kama hanyar lakwal. Bana kai ambaliya ta yi ɓanna. Dan da lakwal ta kamata ta fara le 1er October wanda ya huce. October wanda ya huce, to saboda ambaliya da mutanen da ke cikin wanda gidajensu suka samu domaj su suka koma cikin lakwalolin, sai gwamnati ya ɗauka rentrée ɗin ya maida ta a ranar 4 ga watan Nuwamba don a samu solution inda za a sa wannan mutanen. Kuma akwai lakwaloli wanda ba a ma iya karatu ciki, sun cika da ruwa. To zuwa ga ranar yau dai alhamdulillahi ana iya cewa dai ko ina dai an samu an koma lakwal.
Idrisa Agisa, malamin makaranta a ƙasar Mali. Wuraren labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Shekaru 11 bayan kisan Ghislaine Dupont da Claude Verlon a yankin Kidal na arewacin Mali, RFI ta bayar da lambar yabo da ta saba bayarwa kowace shekara da sunan waɗannan jajirtattun 'yan jarida biyu. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
A ranar Asabar inda ta gabata ne RFI ta gudanar da bikin bayar da lambar yabon a birnin Kwatano na Jamhuriyar Benin, inda 'yar jarida Victoire André Ombi mai gabatarwa a gidan rediyon Mukodek a Jamhuriyar Congo da Dahuda Konate na gidan rediyon sadarwa na Katiola a Cote d'Ivoire suka samu tallafin karatu wanda zai ba su damar samun horon makonni 4 a Paris. A wannan taro karo na 11, an baiwa 'yan jaridu na ƙasashen Afirka 25 masu magana da harshen Faransanci damar shiga gasar lashe kyautar, inda a ƙarshe aka zaɓi ƙwararrun matasa 20 masu fasahar bayar da rahoto 10 da 'yan jarida 10 daga ƙasashe 12. A wannan haɗuwa ta Kwatano, an ƙirƙiro da wata kyauta daga ƙungiyar abokan Ghislaine Dupont da Claude Verlon tare da bawa 'yan takara biyu da suka cancanta, waɗanda ba su sami tallafin karatu ta hanyar basu kayan aiki gami da kwamfuta. Jean-Marc Ford, daraktan RFI, shine jagoranci kwamitin alƙalan.
To hukumar lafiya ta duniya WHO ta sanar da cewa an aikewa da nahiyar Afirka allurar rigakafin cutar ƙyandar biri sama da miliyan 1 zuwa yanzu. Ƙasashe tara ne dai mafi yawan su a gabashin Afirka suka amfana da wannan tallafi zuwa ƙarshen watan jiya. A bayanin da shugaban hukumar ta WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi, ya ce kawo yanzu an yi wa mutane sama da 50,000 allurar rigakafin a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da kuma Rwanda. Wannan sanarwa na zuwa ne a daidai lokacin da cibiyar daƙile yaduwar cututtuka ta nahiyar Afirka ta ce cutar na ƙara bazuwa da akalla kaso 500 daga bara zuwa yau, inda wato a yanzu haka ta shafi ƙasashe 19. Rundunar 'yan sandan Uganda ta bayyana cewa wata ƙaƙƙarfar tsawa da ta faɗa kan wata majami'a a ƙasar wadda ta yi sanadin mutuwar mutane 34 tare da jikkata wasu da dama. Kituuma Rusoke shine kakakin hukumar 'yan sandan ƙasar, ga kuma ƙarin hasken da ya yi a game da wannan iftila'i.
We registered a devastating incident that occurred in Lamwo.
Mun samu afkuwar wani iftila'i da aka fuskanta a yankin Lamo, yayin da wata tsawa ta sauka akan wata majami'a ta kuma kashe mutum 14 tare da jikkata wasu 34. Wannan masifa ta afku ne a daidai lokacin da ake kan ibada a majami'ar da ke wani sansani. Waɗanda abin ya ratsa da su sun kammala taruwa a daidai lokacin da ruwa ya tsinke kamar da bakin ƙwarya. Sannan bayan kamar mintuna 13 wannan tsawa ta sauka a kansu. Waɗanda suka jikkata na asibiti domin samun kulawa. Muna kuma jajanta wa iyalai da waɗanda wannan iftila'i ya ritsa da su.
Those individuals who were injured during that lightning incident.
Kituuma Rusoke, kakakin hukumar 'yan sandan Uganda. Ƙungiyar ta'addanci ta M23 ta sanar da ƙwace iko da garin Kimandigite da ke lardin Kivu a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Wannan na zuwa ne bayan musayar wutar da 'yan ta'addar suka yi da sojojin gwamnati cikin daren Asabar zuwa tsakar daren jiya Lahadi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa har kawo yanzu 'yan ta'addar na nan cikin garin da ke da nisan kilomita 10 zuwa garin Goma. Gwamnatin ƙasar ta tabbatar da wannan al'amari ta bakin Laftanar Kanal Willy Ngoma, wanda ya ce a yanzu haka sojoji na nan na tsara yadda za su yi wa garin ƙawanya, kuma ba za su matsa ba har sai sun kwato shi. Tashin hankalin na M23 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ƙara ta'azzara yayin da 'yan ta'addar ke faɗaɗa mamaya da kuma garuruwan da suke kaiwa farmaki. To madalla, yanzu kuma sai Amurka. 'Yan takarar jam'iyyun Democrats da Republican, wato Kamala Harris da Donald Trump, sun zafafa yaƙin neman zaɓe a jihohin da ke da matuƙar tasiri a daidai lokacin da ya rage 'yan sa'o'i a gudanar da babban zaɓen ƙasar. Abdulrahman Gambo Ahmad ya aiko mana rahoto kai tsaye daga birnin Washington DC.
A ƙoƙarinta na samun goyon bayan Larabawa da wasu baƙi a Michigan, 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi alƙawarin kawo ƙarshen yaƙin Gaza da na Lebanon da ake ganin ƙalubale ne a gare ta.
This year has been difficult, given the scale of death and destruction in Gaza.
Ta ce wannan shekarar ta zo da wahala duba da girman asarar rayukan da aka samu a Gaza da kuma waɗanda rikicin Lebanon ya shafa. Idan na zama shugabar ƙasa, zan yi duk mai yiwuwa a ƙarƙashin ikona don kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
Gaza.
Shi ma Donald Trump bai yi ƙasa a gwiwa ba, inda ya sake garzayawa Pennsylvania, ɗaya daga cikin muhimman jihohi a zaɓen na Amurka, kuma jihar da aka kai masa harin bindigar da ya tsallake rijiya da baya.
Come today with a message of hope for all Americans with your vote on.
Ya ce, "Na zo yau da wani saƙon ƙwarin gwiwa ga ɗaukacin Amurkawa. In kuka zaɓe ni, zan kawo ƙarshen tsadar kayayyaki, zan dakatar da tururuwan miyagu zuwa cikin ƙasarmu, zan farfaɗo da mafarkin Amurka cikin karsashin da ya zarce na baya. Kamala ce ta lalata mafarkin, mu kuma za mu gyara shi."
Kamala broke it and we will fix it, and we're going to fix it fast.
Gobe Talata ne dai miliyoyin Amurkawan za su yi fitar dango zuwa rumfunan zaɓe domin zaɓen wanda ransu ke so da zai jagoranci al'amuransu har na tsawon shekaru 4. Abdulrahman Gambo Ahmad, Washington DC, RFI Hausa.
To an gaishe da Abdulrahman. An buɗe sauraren shari'ar mutane bakwai da ake zargi da halaka malamin makaranta Samuel Paty a shekarar 2020. Paty mai shekaru 47 ya rasa ransa a ranar 16 ga watan Oktoban 2020 bayan da mutanen suka yanke shawarar sare masa kai. Malamin da ke koyar da ilimin tarihi da ilimin ƙasa ya rasa ransa ne bayan da aka zarge shi da fitar da wani zane da ya danganta shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kuma ya bi shi da zantuka marasa da'a, abin da ya ci karo da tanade-tanaden addinin Musulunci da mabiyansa. Abdullahi Anzorov mai shekaru 18 ne ya jagoranci mutane bakwai ɗin suka halaka malamin, kuma bayan amsa laifinsa 'yan sanda sun harbe shi har lahira. Isra'ila ta rubuta wa Majalisar Ɗinkin Duniya batun soke yarjejeniyar da ke tsakaninta da hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta UNRWA da aka cimma tun shekarar 1967 a hukumance, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta tabbatar yau Litinin. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
A watan jiya ne Majalisar Dokokin Isra'ila ta zartas da dokar da ta haramta wa UNRWA aiki a Isra'ila tare da hana hukumomin ƙasar yin aikin haɗin gwiwa da ƙungiyar da ke bada agaji da ilimi ga miliyoyin Falasɗinawa a yankunan yammacin kogin Jordan da Gaza da aka mamaye. Isra'ila dai ta daɗe tana sukar hukumar UNRWA da aka kafa tun bayan yaƙin 1948 da ya ɓarke a lokacin da aka kafa ƙasar Isra'ila, tana mai zarginta da nuna kyama ga Yahudawa tare da cewa tana ci gaba da nuna goyon bayanta ga Falasɗinu.
Da lokacin da aka fara yaƙi a bara, Isra'ila dai ta zargi wasu ma'aikatan hukumar da hannu a harin da aka kai wa ƙasar a ranar 7 ga watan Oktoba ƙarƙashin ƙungiyar Hamas. Wannan doka dai ta firgita Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashen yammacin Turai, waɗanda ke nuna fargabar cewa hakan zai ƙara dagula halin da ake ciki a Gaza, inda Isra'ila ta kwashe shekara guda tana yaƙi da mayaƙan Hamas. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila dai ta ce za a faɗaɗa ayyukan jin kai da wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa ke yi. Sannan kuma za a yi shirye-shiryen kawo ƙarshen alaƙa da hukumar ta UNRWA.
Ƙarfe 5:15.